Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata mun yi magana akan siffofin rubutun zube, inda muka ce akwai zubi, tsari, salo da tauraro da sauransu. Mun yi bayani a baya cewa tauraron nan iri biyu ne, akwai babban tauraro akwai kuma ƙaramin tauraro. Yanzu kuma za mu sake dubi ne dangane da waɗansu fuskoki na taurari dangane da irin ɗabi'unsu, irin halayyansu a cikin labari. Ta wannan fanni za mu yi dubi ne ga ɗabi'u iri uku. Ɗabi'a ta farko akan same shi ne ga irin tauraron da ake kiransa miƙaƙƙe, wato miƙaƙƙen tauraro. Shi miƙaƙƙen tauraro shi ne jarumi ko haziƙin da ke gudanar da ɗabi'a ko ke aiwatar da ɗabi'a ko kuma a ce ke ɗauke da ɗabi'a iri guda tun daga farkon labarin har zuwa ƙarshe, babu sauyi a tsakani, babu ɓoye-ɓoye daga cikin ɗabi'unsa. Kenan da zarar an zo kan batunsa, yadda aka san sa tun daga farko haka yake kasancewa a tsakiyar labarin har yake kasancewa a silalowa, wato zuwa inda labarin ya ƙarƙare. Abin da nake nufi a nan shi ne, idan a mutumin kirki yake tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa za a tadda shi mutumin kirki ne, yana da taimako, ba ya munafunci, ba ya ƙarya, ba cuta, ba zamba, ba ha'inci, ba makirci, ba shu'umanci da sauran ire-iren miyagun halayya ko kuma ɗabi'u. Duk inda ya zo za a ga cewa akan samu sulhu ne ko sasanci, zaman lafiya da lumana da kwanciyar hankali. Wannan shi ake kira miƙaƙƙen tauraro. Ba a samun fargaba ko kuma tunanin za a samu tashin-tashina a duk inda yake. To idan ya kasance yana da irin wannan ɗabi'ar a cikin labari, to a nan ya zama miƙaƙƙen tauraro mai gudanar da kyawawan ɗabi'u. Idan kuma ya kasance mai munanan ɗabi'u ne, duk inda yake za a tadda cewa akwai tashin-tashina, akwai ha'inci, akwai makirci, akwai ƙarya, akwai zamba, akwai abubuwa miyagu waɗanda ba su da alaƙa da abubuwa masu kyau, wato kishiyoyi ne na ɗabi'u masu kyau. Kenan munanan ɗabi'un nasa kan kasance tare da shi tun daga farkon labarin har zuwa tsakiya har zuwa ƙarshe. Shi ma a irin wannan yanayi ana iya masa kallon miƙaƙƙen tauraro mai gudanar da miyagun ɗabi'u tun daga farko har ƙarshe. Kenan duk irin ɗabi'ar da tauraro ke da ita ya kasance tare da ita tun daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa a cikin labari. Wannan dalili ne kan sa a mishi kallon miƙaƙƙen tauraro. Kenan ɗabi'arsa a miƙe take, babu kakkaucewa ko kuma saɓani bisa yadda aka san shi. Sai kuma na biyu shi ake kira tauraro mai gammo. Idan aka ce tauraro mai gammo, shi kuma jarumi ne ko haziƙi ko kuma mai aiwatar da ayyukan da labari ke ɗauke da su da kan kasance da ɗabi'u guda biyu. Ɗabi'u guda biyun nan kan kasance kishiyoyin juna, ma'ana a inda kake tunanin zai ba ka madara ko kuma zai ba ka zuma sai ka ga ya ba ka maɗaci. A inda ake tunanin zai ba da maɗaci ko kuma zai ba da guba sai a ga ya bayar da zuma. Kenan a inda ake tunanin zai aiwatar da wani abu na mugunta, na rashin kyau, sai a ga ya aiwatar da alheri. A inda ake tunanin ya kamata ya kasance ya aiwatar da abu na alheri sai a ga ya aiwatar da sharri. Wurin da ake tunanin zai iya ba da gudunmawa ko ya kawo taimako sai a ga ya yi cuta a wurin. Wurin da ake tunanin zai yi cuta sai a ga kuma ya ba da gudunmawa, ya ba da tallafi, ya kawo ɗauki. Wato kenan sau tari da yawa sai ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaƙa.
Zai iya jawo mutum a jika da niyyan zai taimaka masa, ashe daga ƙarshe yana nufin cutar da shi ne, kuma sai ya cutar da shi ɗin. Zai iya jawo wani a jika kuma ana tunanin zai cutar da shi, daga ƙarshe sai a ga kuma taimaka masa ya yi. Ma'ana a ɗabi'unsa babu tabbas. Wannan shi ne tauraro mai gammo a cikin rubutun zube. Wannan bayani ya taƙaita ga rubutun zube ne. Na ukunsu wanda shi ne na ƙarshe shi ake kira tauraro mai walƙiya. Shi tauraro mai walƙiya kan kasance ne a cikin rubutun zube, jifa-jifa ke fitowa a cikin rubutun zube, ba a jin ɗuriyarsa tun daga farkon labarin har zuwa ƙarshe. Za a iya samun ya bayyana da wata ɗabi'a a farkon labarin, sai bayan an kai kashi 2 cikin 3 na labarin sannan sai a sake jin ɗuriyarsa ya zo ya ɗan ba da wata gudunmawa a cikin labarin. Sai kuma daga ƙarshe can sai a sake jin ya ɓullo da wata sigar, ya sake ba da wata ‘yar gudunmawa a cikin labarin. Kasancewar jifa-jifa yakan leƙo ya koma ya sa ake kiransa tauraro mai walƙiya. Tare da fatan an amfana, tare da fatan za a mana sharing, za a yi subscribing, za a yi viewing. Idan da ƙorafi ga lambar wayarmu domin a kira domin a mana gyara inda ake tunanin mun samu matsala ko mun yi kuskure, don a gudu tare a tsira tare. Naku Yakubu Muhammad Harun, a huta lafiya.